لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 196 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 197. Kafin na akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ke hannuna wanda wata baiwar Allah ta aiko domin a yi masa bayanin abin da ya kunsa. Rashin sa'a shi ne littafin baya da bango, ina jin da tsayar ajiya ne, don saboda haka ya yage ta kowane ɓangare. Amma ɗan kaɗan daga cikin abin da na samu leƙawa a cikin littafin ya nuna littafin ba nagartacce ba ne. Domin daga cikin abubuwan da ke ciki akwai waɗansu addu'o'i da salatai waɗanda idan mutum yana yin su, wato za a ba su ladaban annabawa guda 40. To kaga a ce ga wata addu'a ko wani salati ko wani zikiri ko wata sallah ko ma kowace irin ibada ce wanda idan mutum yayi yana da ladan annabi guda 40, ai ka san ƙarya ce wannan. Domin annabtaka duk malamai sun yarda cewa istifa'un wa ittiba'un min Allah, wato zaɓi ne daga wajen Allah, laysa amran muktasaban, ba abu ba ne da mutum zai yi himma da ƙwazo don ya zama annabi watan wata rana. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, inna Allah sami'un basir. Sannan akwai wata sallah da aka ce ita kuma ana yin ta a juma'ar ƙarshe cikin watan Ramadana. Wannan duk wanda ya bar salloli a baya, ko na shekaru 10 ne ko na shekaru 20, akwai wata sallah zai a juma'ar ƙarshe raka'a huɗu, zai karanta waɗansu abubuwa da aka ambata a nan gurin, wai za ta biya bashin duk sallolin da ya bari a baya ko nawa ne. A zai ta ma wannan ƙarya ce, dan ba daga Allah ba ne ko manzon sa. Da haka dai littafin baya da kyau a tsakani da Allah. Da abubuwan da aka ambata a cikin bidiyoyi ne waɗanda ba su da asali cikin addini. Allah ya tsare.